Mahaifina lokacin ko auren fari bai yi ba, lokacin ko auren fari bai yi ba. Abin da ya faru da shi, sun je farauta, akwai zabuwa ta yi koyi a jeji, sai suka je da su ɗiba. Sun je da su ɗiba, ashe akwai irin maciji nan ganshe kamar kyakkyarin, shi ma je zai sha koyin. To da mahaifina ya gan shi sai fita a guje. Macijin shi wannan da bakinsa yake gaya mini, sai fita a guje. Da ya fita a guje, macijin sai biyo shi karta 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 karta, in ya waiwaya ga yana ganin sa. Ƙarshe sai da mahaifina ya tsere macijin nan, wala sai da tsere masa a guje. Shikenan da ya ga baya ganin sa, ya zo ya shiga ganuwan gari. Kasan gwalan tana da ganuwa da Bauchi take da shi. Wala kawai sai ya ji a wajen agaransa nan kawai maciji na ya cafka, sai da ya cika bakinsa. Da ya cafki bakinsa ya kada, shikenan sai ya juya, mahaifina ya faɗi. Sai da mahaifina sai da ya su masa 12. Kuma ƙarshen rasuwar mahaifina an auna kowane dafin maciji a jikinsa. Lokacin ko auren fari bai yi ba, lokacin ko auren fari bai yi ba. So dafi in ya shiga jikinka yana da wahalan fita. Sai za ga muke dan sa wannan face mask ɗin nan saboda kara dan hura mana wani dafi. Kana ga ko ya kace muke dan rufe bakin mu. Ko ga wani dafin ya shiga jikin mutum, kasan jini yake bi, yana circulating. To da ka dafi shegin abu ne. To kaga yadda dafi yake tasiri, biɗa fala tana tasiri a jinin jikin mutum. Shi'a in ta shige jikinka, kai akwai malaman da yawa ba da mace sunansu ba, sun yi shi'a sun bari sun dawo sunna. Wala yanzu ka bi karantu su akwai dan sauran guntun shi'a jikinsu. Ko ga suna dan son zanga zanga, ko suna dan son tawaye ma gwamnati, ko suna dan son wasu abubuwa na burgewa, yawan biki. Ka san shi'a an gina ta ne yawan bukukuwa, ko gane ba ne? Duk wannan muna tsinta, muna tsinta. Saboda haka ku ya tara da biɗa, shegiyar aba ne. Kalmurabbi ya kulul murabba. Mai training ɗinka yadda ka kake, akwai tasirin malaman biɗa har yanzu a jikin malamanmu na sunna. Ba za ka haɗa su da waɗanda suka taso a yanzu tsantsan sunna ne a karantar da su ba san biɗa ba. Ina.
Yanzu ku duk irin malamai da kuka zaga da malamai da kuka kafirta da cin mutuncin da kuka yi wa dukkan malamai kullum, kuma har yau cikin yi kuke, su waɗannan duk ba malamai ba ne, su ba masu jini ba ne, almajiransu ba su da jini a jikinsu, ba su da zuciya, an taɓa malamansu duk sun danne sun yi haƙuri. Ku ne akan an yi nasiha kuma kun san abin da shi Jafar ɗin nan ya faɗa ba daidai ba ne, kuskure ne abin da ya kawo, ba daidai ba ne. Ko shi ma kun ɗauke shi annabi ne kamar Ibnu Taymiyya, masumi baya kuskure. In dai ba masumi kuka ɗauke shi ba, abin da ya faɗa ba daidai ba, aka yi nasiha aka kawo ayoyi da hadisai, shikenan. Ku irga waɗannan maganganun nashi adduha, ku irga wannan maganganun nasa min khatawati, yana ɗaya daga cikin khati'atihi, yana daga cikin kusakuransa. Ku irga suna cikin kusakuransa, a shige gurin yayi kuskure, mun bar mai kuskurensa, amma sai dai kun ɗauke shi masumi, wannan kuma wani kes ne daban. Amma ban gane kadiyan nan da take zuwa ta dawo, wai har an samu wasu wai jiya wai an turo suna wai suna huɗu ba a masallaci a kaina, wannan wanda ya taba Jafaru Allah ya la'ane shi, la'ana ta zaka yi. Da ka gama huduban, ka gama tsine tsinanka, bayan ka gama tsinuwarka da tsine tsinanka da la'ana la'ananka, sai kuma ka faɗi amsan ayoyi da hadisai da na kawo na ce bai daidai ba, ka warkar da al'umma annabi. Ba su tara a gaban ka don ka tsine wa Abul Fati ba, ka tsine min da na makami da na ce kawai malamin ka bai yi daidai ba, kuma na faɗa na jawo, ya jawo ayoyin da hadisai ya yi kaza, shi kenan kawai sai ka zo ka kama tsine min saboda me? Me na maka? Tsinuwar ka ba inda ta ji, da ita da tsinuwar Fir'auna duk ɗaya nake kallon su, ba inda ta je. Magana guda ɗaya ne, shin abin da ya faɗa kuskure ne ko ba kuskure ba ne? In kuskure ne, tabbatar ya yi kuskure. Ina kuskure, yana kuskure, kana kuskure, kowa ma na kuskure bayan annabawan Allah. Shikenan sai a cire wannan abin, a ɗauki wannan abin cikin kuskurensa, a shige kuma a kama wani abin, an rufe babin kenan. Mu ba irin ku ba ne wanda in mun ga laifin malaman ku za mu kama mu yi ta gaggatsawa. Wallahi yanda kuke ɗaukan mu ba haka ba ne. Na rantse da Allah akwai abubuwan tuɓa-tuɓan malaman ku, laifuffuka na malaman ku suna nan da yawa, amma babu ito. In ka fito da mutum kawai ka fito da laifin malam wane, ka fito da shi ka ce kai mai tsirara akan laifi, sai ka ƙara da mi, sai ka ƙarar da al'umman manzon Allah da mi a ilimi. Haka kawai ka faɗi laifin mutum, kai ba ka yin laifi, ina yin laifi, kana yin laifi, malami na na laifi, malamin ka na laifi.
Wanda baya laifi manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mu muna yin laifi. To me hikimar fitowa in ta faɗan laifin malaman ku? Ba faɗa ake yi dan abu ba sai in an kawo. Kuma fa maganan nan, yan uwa, ku ji, wallahi tallahi maganan Jafarin nan ba ni na zo na ɗauko ta haka kawai ba. Wasu ne daga cikin izalawan suka gani, suka ce, suka je suka manna hotunan mu tare da Jafaru, suka yi ta turo mana, ga malam nan yana muku raddi, mushrikai, yan iska, ga malam yana muku raddi. Me ya kai haka? Kawai ka je ka haɗa hoto na da shi. To kaga ni na zakulo ko kai ka zakulo? Kai ka zakulo. Ni kuma da ka kawo min makogaransa na riƙe, na hana shi numfashi, na jijjige shi da ruwan hujjoji. Ba shine ba? Me laifi na a ciki? Ina da laifi? Ban da laifi. Kaman yanzu yanda za ku ga wani bidiyon, sannan duk da wancan bayanin, inda an fahimci wannan bayanin da na yi daga farko, wancan bayanin da ma ba a ma ɗauko min ma wannan bidiyon an kawo min ba. To yanzu haka wallahi na irga mutane sun fi 30 wanda suka turo min bidiyon nan, duk salafawa ne. Kowa in ya turo da irin kalan zaginsa da tsinuwansa. Allah ya yi kaza kaza, shege kaza kaza, zagi yadda kuka san 'ya'yan maguzawa haka suke zagi su turo. To yanzu kaga in na ka turo, na zo na shaƙe Jafaru, laifina ne? Kaga ba ni na binciko ba. Kamar yadda yanzu kuma za ku gani zan ƙaryata shi, still zan ƙaryata shi. Bai faɗi daidai ba, ayoyin da ya jawo gaggatsa su yayi, bai iya ba. Eh, wa Malam Jafar? Na'am, Malam Jafar bai iya ba wallahi. Ayoyin da ya jawo bai fahimce su ba kwata-kwata, bai fahimce su ba kwata-kwata wallahi tallahi. Kai ne kake kallon sa wani kayan tsiya. Inda ma ka yi tunani, ku salafa da kun yi tunani, ni za ku razana da bidiyon Jafar? Ni da nake tale Ibnu Taymiyya, in ɗebo a littattafansa, in haɗa mai jini da majina a rasa mai kwatansa, kuma ka rasa wanda aka ban tsoro da shi sai wani Jafar. Jafar ne zaka ban tsoro da shi? Ka ban tsoro da shi akan meto? Akan in bar gaskiyar da nake kai in koma ƙaryan da yake kai? Abu ɗaya zaka ban tsoro da shi shine ilimi. Ka tabbatar min abin da na faɗa na yi kuskure, to shikenan. Wannan alal aƙalla ɗayan biyu, in ma in ja in yi shiru in karɓa a zuciya na in ce Allah na tuba, ba zan ƙara maimaita maganan ba. In ma in fito fili, wanda shi nake burin Allah ya min, in fito fili in ce wallahi wani da ya gaya min gaskiya gaskiya ne, kuma na karɓa, hujjojin da ya kawo sun funawa. Amma matsi Ibnu Taymiyya kuma ga zo kana kawo min Jafaru, ta yaya? Kuma ku ɗauka kuke mu muna mu ba. Wallahi wallahi tallahi ku kuke samu a wannan abin. In kuna ganin cewa wai daɗi muke ji don muna yi wa malaman ku haka ko muna taɓawa, ku yi shuru ku gani. Ka ci gaba da karantar da aƙidar ka, ba cin mutunci, ba zagi ba. Wallahi tilka'iyan zaka neme mu a jikin malaman ka, ka ga mun sai mun mance ma da Allah ya wasu maganganun malaman ku. Amma ba hali ka fito ka kafirta malamai na, ka zage su akan abin da sun fi ka gaskiya, sannan kuma ka ce a yi shiru a ƙyale ka, kuma kana kafa mun hujjoji da malaman da suka dora ka akan haka. Dole ya zama na cewa malaman da suka dora ka akan haka su zan fara rugujewa. In na ruguje su tukunna kai ma, sannan in na ruguje su to na san kai ma ka faɗi, saboda na yi yankan uwa ya ishi ɗan tayi. Ba mu da wani buri cikin cin mutuncin malaman ku. Abin da yasa nake wannan magana, za ku ga zan yi ƙoƙari in yi wannan karatun cikin tausasawa da laɗafa. Dalili shine, Allah shine shaida, waɗansu za su gani, wasu daga cikin salafa wanda na san za su bibiya da yawa sun kikkira ni, wannan karatu da kai malam mun san taɓo ka aka yi, kayi zafi, kayi kaza. Da yawa daga cikinsu sun kira ni, wallahi Allah shine shaida, wallahu ala ma aqulu shahid. Sun kira, malam kayi zafi, kayi kaza, kayi kaza, dan Allah malam a isar da sako ai kaza. To ihtiraman ga janabun waɗannan mutanen kuma yanda suka kira, duk wanda ya kira zan ansa. In na ji ka ba dan hayaniya ba ne kai, zan tsaya in saurare ka, kuma in ka ban shawara na ga mai amfani ne zan ɗauka. Ihtiraman li janabihim, kar su ƙara cewa sun yi nasiya kuma an nuna an ɗauka kuma an zo an ƙara kwaɓawa. A ba damuwa, ba damuwa, za mu yi karatu a nitsi, amma abin da malamin su ya faɗa za mu faɗa ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Mustahilu alfu alfi mustahil. Jafar yayi kuskure, yayi kuskure, ku karɓi kuskurensa. Ayoyi da ya ja bai gane su ba, ya gaggatsa su ne wallahi, bai gane su. Wannan ita ce magana ta gaskiya, ku yi haƙuri. Magana ta gaskiya akan wannan ƙadiyyar ta neman taimakon Annabi Muhammadu, salafiya ba ku da gaskiya, kun faɗi, ba ku da gaskiya. Ayoyi da dama suna ƙaryata ku, hadisai da dama suna ƙaryata ku, maganganun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da yawa suna ƙaryata ku, maganganun sahabbai suna ƙaryata ku, aikin Annabi, aikin sahabbai, aikin tabi'ai duk ya ƙaryata ku, ya ƙaryata ku. Yanzu yau abin takaici, ina kallon wani ɗaya daga cikin yaransu haka yana magana, Musa Yusuf yana magana, Wai me yasa in kun san ana neman taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuka ɗauki ƙara kuka kai wa police, me yasa ba ku kai ƙara wajen annabi ya taimake ku ba? Ai kun gani ko? Ai kun gani, kun ji irin kwabar mutum in zai yi magana yadda ka san dan fari zai yi magana akan manzo Allah bai san me zai faɗa ba, kaman dan fari. Irin kwabar ka gaya wa annabi haka sallallahu alaihi wasallam, me yasa ba mu kai wajen annabi muka kai wajen police? To da sai ka tambayi kanka me yasa ba mu kai wajen Allah ba muka kai gurin police? A ra'aytum da sai ya tambayi kansa, tunda suna magana ya nemi taimakon Allah ne, police kuma ai ba Allah ba ne, ko kuma wajen Allah kuka ce aje, to ai ba wajen Allah ne je, wajen police ne je, ko police Allah ne? Da sai ka tambayi kanka me yasa na kai wajen police ban kai wajen Allah ba. Daidai yake da magana fa da wasu, wani daga cikin su yana littafi fa haka suka fito suka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani daga cikin su ya daga sanda ya ce sandan sannan ta fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amfani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace saboda wannan sandan zai iya kada maciji da ita, zai iya kaza, yayi haka ma yadda kira raƙumi da sandan, raƙumin sai ya tashi. Yace to kun ga wannan sandan ta mun amfani, ta sa raƙumin na ya tashi. Inda sunan annabi na kira na ce raƙumi tashi dan annabi, raƙumin ba zai tashi ba. Haka fa suka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a lokacin mutumin ya mance da sunan, yanda Maulana Shehu Ibrahim ya bashi ansa, ya ce to da in ka tashi ka je wajen raƙumin ka ce tashi dan annabi bai tashi ba, to ka gwada ce mai tashi dan Allah ka gani ko zai tashi. In ka dake shi da sandan zai tashi, in ka ce tashi dan Allah kuma ba zai tashi ba. Sai ya zama na sanda ta fi Allah kenan. To fa irin wannan kwaɗan da suke tunani kenan. Wannan wawan ya zo yana magana wai cewa me yasa kuka kai ƙara gurin 'yan sanda ba kai gurin annabi? To me yasa baka tambayi kanka ba me yasa ba mu kai ƙara gurin Allah ba muka kai gurin 'yan sanda? Ko 'yan sanda sun fi Allah ne? Hadal farq araitum. To wannan shine babban abin da yake damun su. Amma yan uwa, kamar yadda kuka gani ga layi ma na sa na kira, za a buɗe salafawan su kira. Amma dai abin da muke so su sani, wannan abin da suke tafiya a kai kuskure ne, kuskure. Muna roƙo Allah, Allah ya ganar da su, su gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saurari Jafar.
Manzo Allah, ina jin mun fahimci wannan. Na biyu, shirku da'awa, shirka ta fuskar kira. Ba shi halatta ka kira wani sai Allah kadai. Duk buƙatar da ta taso maka, kana son alkhairi, Allah zaka kira. Kana son a kare ka daga sharri, Allah zaka kira. Ubangiji ta'ala kadai ake kira dan jawo amfani ko kuma dan a tsare kai, a kare kai daga musiba. Banda shi ba a kira. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kar ka kira wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai iya cutar da kai ba, ba zai iya amfana da kai ba. In ko har ka kira wani, wannan wani ko wane ne fa, ko cikin mala'iku yake, ko mala'ika Jibril ka kira kai shirka, ko Mika'il ko Israfil. Haka ko cikin annabawa ka kira wani kai shirka, ballantana wali, ballantana shehi, duk wanda ka kira kai shirka. Allah kadai zaka kira. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdafin ko murdifin. Saboda haka Allah kaɗai za a kira. Annabawa Allah kaɗai suka kira, mala'iku Allah kaɗai suka kira, waliyai da shehina Allah kaɗai suka kira. Da haka duk wani muridi na gaskiya Allah kaɗai zai kira, duk wani mabiyi na gaskiya Allah kaɗai zai kira. Duk wanda ya kira wani ba Allah ba ya yi shirka, kuma shirka mai fitar da mutum daga cikin musulunci. Daga nan shirka ta uku.
To. Ah, yan uwa kun ji shi kamar yadda na wannan masu suka turo min, sun yi ta turowa, sun yi ta turowa. Wannan na buɗe WhatsApp ɗina sun turo da mugun yawa, kowa turo min yake. Kaji malam yana ba da ruwan hujjoji, yana jawo ayoyi. Na sallallahu salamatu wa lafiya wa muku dariyan basawa. Matsalar mu shine bambancin mu da ku, mu mun naɗa kafa ne a gaban malamai muka ɗauki karatu. Karatun mu Allah ya masa albarka. Sabanin kai kuma kila kai ɗan gayi ne, ka tashi a gidan yan gayu, an kai ka islamiyya, ka je ka zauna, malami yana maka fifita, yana baka kwai da indomi a baki, yana maka cewa dan Allah ka kana karatu, ka gane. Mu kuma bulala ake mana mu yi karatu, a dake mu, A sa mu aiki mu yi karatu, don haka karatun namu yayi albarka, Allah ya sa masa albarka, muke gane ba wai mun san wani abu da yawa ba ne, amma dan abin da muka sani ne Allah ya tarfa mai albarka, ta yadda zaka ga gengime ban malamin ku in ya zo gaban mu sai zama yaro. Iza balagal fitama lana sabiyun takhirru lahu aljababiru sajidina. Haka ne wallahi, abin da malamin ku ya faɗa kuskure ne, ayoyin da ya jawo bai gane ba wallahi, ya gaggatsa ayoyin ne kawai wallahi, saboda mai waƙi yana ƙaryata shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisai ya ƙaryata shi, ayoyi sun ƙaryata shi cewa ba a kiran, ba a kaza, ba a kaza. To wannan ba a kiran kowa. Sannan kuma babban abin da zan fara challenging ɗinku da shi, ga shi gaba, zan ma salafawan duniya wannan tambayar kaf. Ba kar ka yi fushi, kar ka yi zagi, kar ka yi fushi, kar ka yi zagi, amsa ce kawai. In akwai ka kawo, in babu babu.
Dama ana da haushin Izala. Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake. Dama wannan hudubar suna jin haushinta, wannan karantar ana jin haushinsa. Ubanka kai makareci ne.